Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman Sa'id Muhammad, ni ne Chief Imam na wannan masallaci na Masjid Ja'far bin Abi Talib, kuma ni ne sakatare na wannan masallaci mai albarka.
To me yake faruwa?
Abin da yake faruwa kamar yadda kuke gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan musiba ce a wayewar garin jiya da safe sai wannan makwabcin wannan masallaci dama yana ikirari zai rushe mana masallaci, sai muka garzaya muka kai shi kotu. Kotu ta ba shi oda kan cewa ya tsaya, kowa ya tsaya a mahallinsa har sai kotu ta gama yin hukunci. Kamar yadda wannan court order ce da aka ba shi hannu da hannu daga kotu cewa ya dakatar da ƙudurin da yake da shi, to sai jiya da safe kawai sai muka ga an zo ana rushe mana masallaci.
Me yasa ya rushe masallacin?
Wannan son zuciyarsa ne kawai. Saboda me? Farko ya fara magana akan wai zai hanyar ruwa, drainage, ya biyo ta wai masallaci ya biyo ta hanyar ruwansa. Mun ba shi damammaki da shawarwari na yadda za a zai ruwan gidansa zai fito, amma ya ƙi, ya ce shi kawai masallacin ne baya so. To shine muka garzaya muka kai shi kotu, kotu ta bashi oda kar ya taɓa masallaci, amma ya bijirewa kotu, ya ce kotu ba ta isa ta yi wani hukunci a kansa ba, shi ya fi ƙarfin doka.
Wasu za su ce kamar masallacin kamar a jikin gurin shi yake, watakila shi yasa a rushe.
Masallaci ba a jikin gidansa yake ba, hanya ce ta mutane. Ba nashi ba ne, ba shi ya gina ba, amma da ya rushe sai ya tattare mana duk kayan masallacinmu, har da muhimman abubuwa da suke sto, sai ya ɗauka ya kai wani wajen.
Wasu ba za su ce ku ne kawai kuke kukan ku ba?
Gaskiya ba haka ba ne, saboda bayan an yi wannan rusau ɗin sai da muka danni matasa da suke cikin wannan unguwa, domin hakan zai iya bayuwa zuwa tashin hankali, saboda mu ba masu neman tashin hankali ba ne. Zaman lafiya da lumana a unguwan nan ko ina ana zaman lafiya, amma sanadiyar wannan rusau ɗin da ya yi sai da muka danni ƙirjin matasa.
Su waye suka rushe?
Su suka rushe, Abubakar Widi Jalo shi ya rushe mana masallaci.
Wane mataki kuka ɗauka yanzu?
Eh, matakin da muka ɗauka shine dama magana tana hannun alkali, tana kotu, to kuma mun ƙara turawa gaba domin kotu ta ƙara ɗaukan mataki a kansa na ta'addancin da ya yi.
Akwai wani mataki da kuka ɗauka na mai unguwa ko mai gari da sauransu?
Eh, kusan mun rubuta ƙorafi mun tura wa mai martaba sarkin Kano, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma muna kyautata zaton insha Allahu zai share mana hawayenmu, domin mun san shi ita fada tana taimakon talakawa ne kuma tana kishin addinin musulunci. Kuma wannan jiha ita ce jiha ta musulunci.
Mai unguwa bai yi komai akai ba?
Mai unguwa, akwai mai unguwa da ya tsallako daga wata nahiya ma ya shigo da shi ya jagoranci rusa wannan masallaci.
Wani mai unguwa ne wannan?
Mai unguwa ne na Tsauni. Shi ma muna zargin sa, kuma ba ma zargi ba, yana nan da sa hannunsa aka rushe mana masallaci.
To me kake zargin za a yi a wannan guri ne?
To ai zargin mu a nan shine za su otal ne za su yi, shi yasa baya so masallaci ya raɓi otal ɗinsa, bisa ga karatuttuka da ake yi na yara na tafizul Qur'an da karatuttukan da ake bayan sallar Maghrib. To wannan ne ba sa so, shi yasa ya rushe mana wannan masallaci.
Yanzu me roƙon ku, me kuke fata a yi muku?
Mu fatan mu shine a zo a dawo mana da masallacin mu da abubuwan da aka cire mana duk a dawo mana da shi kamar yadda yake.
Menene aka cire muku?
An cire, an ruguza mana masallaci. A cikin store ɗinmu muna da panels da wani bawan Allah ya kawo mana guda uku, batira panels da kuma inverters da aka kawo, za a yi installing solar a wannan masallacin. Duba ga karatuttuka da muke yi, akwai tafizul Qur'an da muke yi, karatu na yara tun daga Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi muke yin wannan karatun, da kuma karatuttuka da ake bayan sallar Maghrib zuwa Isha.
Ba wani masallacin da za ku haƙura ku koma?
Nan ba wani masallaci da muke da shi a nan kusa. A nan muke komai, mu yi sallah, mu yi karatu. Ba mu da wani masallaci a nearby.